Masu bibiyan wannan tasha tamu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a shirinmu na Sana'a Sa'a. Yau ma mun zagaya cikin gari, mun tsofato muku wata mata da take sai da kayan miya a bakin titi. Da fatan za ku bibiye mu domin jin yadda za ta kasance tare da mu da wannan mata.
Kowa ya nemi na kansa, sana'a babbar gata.
Assalamu alaikum mama, za mu so mu san sunanki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya mai kayan miya.
To mama, me ya ja hankalinki kika fara wannan sana'a?
Abin da ya sa sanadin in fara wannan sana'a. Ni 'yar hijira ne daga Plateau. Da ni da mijina da yarana muka taho nan. Ni kuma yarana ina da marasa lafiya masu sikila ina da su. Kuma ga sauran yarana maza da mata wanda suke karatu a Plateau. Kuma aka ɗaga hankalinmu, yaƙi ya tashi. Allah ya taimake ni, mijina da 'ya'yana da ni muka fito muka taho nan Bauchi.
Allah sarki.
Muka yi hijira.
Haka ne.
Yawwa, to bayan mun yi hijira mun zo nan shine kuma muka nemi hanyar gurin nan don mu yi sana'a, mu nemi abinci.
Haka ne.
To shine sanadiyan zamana a nan na fara, saboda mu ba mu iya yawon wani abu da kuke faɗa a nan kwaram ba.
Fara wannan sana'a. Kwaram.
Sai dai mu nema a hannun Allah.
Haka ne.
To sanadiyan da ni na fito nema kenan. Amma a can gida ina sana'a, amma a gida nake yi.
Haka ne.
Ba na titi irin wannan.
Haka ne.
To amma da wahala ta zo mana, sai muka dawo muka ci gaba da yi a titi.
Haka ne.
Mijin na gani na, ni ma ina yi, shi ma yana yi, don mu taru yaran mu su samu karatun Kur'ani da kuma na boko.
Haka ne.
Saboda yanayin yanzu in yaro bai da ilimi, to bai da magana. Ko da aure ne, ya mace in ba ta da ilimi ba daɗin zaman za ta ji ba.
Tabbas kuwa.
Ko da ta haihu ma, yaranta ba za su amfane ta da wani abu ba.
Haka ne.
Amma in ya kasance ya mace tana da ilimi mai kyau, to insha Allahu mijin da zai aure ta ma zai ji daɗin zama da ita, wannan aure zai yi danƙon zumunta sosai.
Haka ne.
To amma shi ɗa namiji kuma da muke neman su yi karatu, idan bai da karatu fa, ƙarshensa ya bi yaran iska.
Haka ne.
Ka zama ko ɗan shaye-shaye ko ka zama ɓarawo, to wannan aihuwa ba ta yi daɗi ba. To dalilin fita na titi kenan.
Tabbas kuwa. Kina sayar da kayan miya.
Dalilin mijina kuma ya banni in ci gaba da sana'a, shi ma yana tafiya ƙauye yana nema yana dawowa, ni ma ina ci gaba da wannan, muna neman abinci a hannun Allah.
Haka ne. To amma mama, idan kin je sayan kayan nan a kasuwa kika ji cewa farashinsa ya ƙaru, ya kike ji a ranki?
Ba na jin daɗin farashin ya ƙaru saboda yakan rage min yawan kwastoma. Mutumin da zai ɗan dafa shinkafa da miya a yara, sai ya kasance ya sayi barkwanon ₦100, magin ₦50, an yi da mai da yaji da ƙyar haka yara na ci.
Haka ne.
To amma idan kaya yana da sauƙi, to zai zo cikin walwala, yana da 200 zai haɗa ɗan kayan miya, za a yi abinci a 'ya'ya a cikin farin ciki.
Haka ne. Haka ne.
Za kuma su yi murna da wannan abincin.
Haka ne. A harkokin zamani mama, akwai wasu da suke iya biyan kuɗi ta POS, ma'ana a yi wa mutum transfer. Shin ke ma ana miki ko kuma a kawai cash kike karɓa, kuɗi kike karɓa a hannun mutane ba sai an tura miki ta waya ba?
Eh to, saboda ni ɗin ba ni da wayan, ba ni kuma da abun tura wayan kun yanzu me kika faɗa To ni ba ni da waya.
POS. Eh, haka ne, kawai sai dai a kawo kuɗi a karɓa.
A kawo kuɗi ne a karɓa. In kaman wasu sun ce ai transfer ne, sai in ce to ni ba ni da waya.
Babu, eh, haka ne.
Balle in yi wannan.
Amma mama, wasu darussa kika koya a cikin wannan sana'a na kayan miya?
Haƙuri da jama'a.
Tabbas, kowa da kalansa.
Sai kana da haƙuri da jama'a. Saboda wani zaki bashi kayan ya ce eh ya masa kyau. Wani kuma zaki bashi ya ce da Allah kyauta mun hajiya.
Haka ne, haka ne.
To ke kuma kina tunani shin yaya kika so, yaya zaki fita, ga abun hawa yayi wahala, man fetur yayi tsada, mun rasa yanda za mu yi da yanayin.
Ga abun hawa yayi wahala. Haka ne.
To wayannan ma duk yana daga cikin abin da yake ɗaga mun hankali. Ga ina tunanin yara ba lafiya, zan nemi magani.
Tabbas kuwa.
Ni ma kaina dan nemi magani, ban da lafiyan amma dole in yi.
Haka ne.
To wayannan yanayin su ne in na tuna jikina yana sanyi.
Ga masu zuwa sayan kayayyakin ki, shin akwai wanda ya taɓa baki dariya ko kuma kika ji cewa ya ɓata miki rai ya zo har gurin sana'anki?
Ya ɓata miki rai ko kuma ya baki dariya, shin kin taɓa fuskantar haka?
Eh, duka na fuskanta. Akwai wanda zai zo da fara'ansa da farin ciki, mu yi kasuwa, mu yi dariya. Akwai wanda zai zo ran shi a ɓace, shi ma watakila daga can akwai abin da ya ɓata mishi rai.
An ɓata mishi rai.
Sai ya zo ya tadda ni, ni ma raina a ɓace, sai mu yi wani iri haka dai.
Haka ne.
To duka ne.
Haka ne, yana faruwa.
Yana faruwa duka biyu, ƙwarai kuwa.
Shin mama, a ganin ki tsakanin aikin gwamnati da aikin hannu, wanne ne yafi?
Eh to, kowanne da mu'ujizansa.
Haka ne.
Aikin kamar wannan kasuwanci yana dab da yanzu yau zan nemi abinci zan samu. Aikin gwamnati Sai wata yayi a bada kuɗi.
Sai wata yayi. Haka ne.
Amma da da Turawa suke yi a can Jos. Muna yara, duk sati na Allah za a ba wa mutum kuɗin shi, bashi bai hau shi ba.
Da a ba
Yana amfani da kuɗinsa. Iyayenmu kenan su suka yi aiki da Turawa, su suka ji daɗin wannan aikin.
Haka ne.
Saboda in sati ya yi, Bature zai biya ka hakkinka, kai kuma ba za ka ci bashi ba.
Haka ne.
Akwai kuma wani kyauta da suke yi bayan sati 2 na musamman. Za a magidanci za a haɗa mutum biyu a raba musu kamar dawa irin namu na da a mutum biyu, a ba wa mutum kuma kwalin madara da Bournvita da siga mai iyali a irin namu na da.
Haka ne.
Akwai wani siga da aka yi shi mai iyali, to za a raba wa magidanta biyu. Ba su ci bashi irin yaranmu na yanzu ba.
Haka ne.
Maganan biya sai wata shi ya janyo bashi a ƙasar nan.
Haka ne.
Inda a ce daga yin sati da a biya kowane ma'aikaci, a an zauna lafiya.
Haka ne. Mama, wani shawara za ki bayar wa masu sana'a?
To, amma
Ma'ana masu sana'an hannu mata 'yan uwanki haka. Da su ma su tashi su nemi na kansu, kar su zauna da lalle sai an ba su ko kuma sun roƙa a hannun wasu.
Yau ni shawaran da nake bai wa 'yan uwa mata da sa'anni na tsofaffi da kuma yaran mata, su ba da hazaƙan nema a hannun Allah. Kar su dogara ga yawon roƙo. Roƙo a Musulunci haramun ne.
Haka ne.
Yawa, ka nema a hannun Allah ya baka, shi ya fi daɗi. Yanzu kin ga misali wannan cinikin nawa ne, idan na ware na kai wa masu kaya kuɗi Inda nake sari, abin da ya saura sai in ci da yarana a farin ciki, Allah ne ya bani.
Ke sari. Tabbas kuwa.
Sai dai wanda ya zo ya taimake ni akan jarin yana da babban lada, kuma ya yi taimako goma da goma.
Tabbas kuwa.
Ya taimaka min game da jinya, ya kuma taimaka game da ciyarwa.
Haka ne.
Sai dai Allah ya saka musu da
Amin summa amin mama, mun gode sosai.
Ma na gode, Allah ya muku albarka.
Amin mun da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Sunana Hafsat Sani. Mun gode.
The Sardauna TV.
Hausan.